Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Shekh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartu. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, kafin mu shiga cikin shiri muna yi ma Sayyid Alqa'id, muna miƙa mishi ta'aziyyar mu, kuma muna miƙa ma dukkanin ɗaukanin musulmin duniya ta'aziyya na wannan rashi da muka yi babba na Hajji Kasim Sulaimani, wanda insha Allahu malam, ban san kafin ku fara shiri me za ku ce mana akan shahadar wannan mujahidi mai girma da muka yi. Bismillah ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara da nuni, nima mujaddadan zan ƙara isar da ta'aziyya ta ya zuwa ga dukkan al'ummar musulmi, musamman ma waɗanda suke fafutukar neman 'yanci domin su samu su rayu rayuwar da ta dace da 'yan adamtaka, wanda yake alhaku wal insaf, Haji Kasim Suleimani ya kasance a cikin waɗanda suke ba da gudunmuwa a kowane janibi saboda ya zama cewa al'umma sun samu 'yanci da walwala, sun iya fita daga ƙangin bautar masu mallaka, ko da sunan kawo ceto ko da sunan 'yanta mutane da abubuwan da ya yi kama da wannan, wanda babu shakka za mu iya cewa ramzi ne, wato alama ce in sahhat ta'bir, daga cikin alamomin fafutukar neman 'yanci.
Alama na.
Wannan kuma ya fara tun daga ƙasar shi, tun yana saurayi har ya zuwa da ya zama cewa ya tsufa, har ya zama cewa ya je ƙasashe mabambanta saboda ba da wannan gudunmuwa ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi shahadar shi da shi da Muhandis Baban Mahadi. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da jinanansu masu albarka gurin kawo ƙarshen mamaya da mulkin mallaka a Gabas ta Tsakiya, alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Malam Mustapha, a abin da ya shafi bahasin da muke yi a zaman da ya gabata, mun kawo gurin da muka ci za mu kawo abin da Ibn Taimiyya ya faɗa dangane da hadisin ɗairo, ko kuma mai bayyana yadda Ibn Taimiyya ya yi mu'amala da gogayya akan hadisin ɗairo.
Ya yi mu'amala da shi hadisin. Na'am.
Ibn Taimiyya, Malam Mustapha, da ya zo a bisa al'ada ya saki zancen shi ne a saman iska kamar yadda ya saba, kuma ya jingina ma ma'abuta ilimi da karatu abin da ilimi da bincike da bin haƙiƙanin al'amari baya tabbatarwa. Malam Bahaushe ya ce waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi. Ku haska muna wannan ibara ɗin. Ibn Taimiyya yana cewa: athani anna hadith at-ta'ir min al-makdhubat al-mawdu'ati 'inda ahli al-ilmi wal ma'rifati bi haqa'iq an-naqli.
Na'am.
Qala Abu Musa al-Madini: قد جمع غير واحد من الحفاظ طرق حديث الطير للاعتبار والمعرفة كالحاكم النيشابوري وأبي نعيم وابن مردويه.
Na'am. Na'am.
وسئل الحاكم عن حديث الطير فقال لا يصح.
Na'am.
هذا مع أن الحاكم منسوب إلى التشيع، وقد طلب منه أن يروي حديثا في فضل معاوية فقال ما يجيء من قلبي، ما يجيء من قلبي، وقد ضربوه على ذلك فلم يفعل.
Na'am. Na'am. Yaf'al. Na'am.
Ibn Taymiyya yake cewa hadisin ɗairu, hadisin tsuntsu, minal makdhubat, yana daga cikin abubuwan da suke na ƙarya ne, abubuwan da aka ƙirƙira aka jingina wa uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya ce amma wannan su wane ne suke cewa wannan hadisin ƙirƙirarre ne, ƙarya ce aka jingina ma al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam?
Sallallahu alaihi.
Ya ce ma'abuta ilimi suke faɗin haka.
Na'am.
Ya ce da ma'abutan da sun san haƙiƙoƙi na naƙalto hadisi.
Na'am. Na'am.
Wanda kaga a bisa ƙa'ida ya kamata la aƙalla a ahlul ilmi ɗin nan ya kawo mana ko da mutum 15 ne masu faɗin haka. Sai ya ce Abu Musa Almadini ya faɗi cewa ba mutum ɗaya ba daga cikin gangaren a ilimin hadisi, tare da cewa wannan hadisin ƙarya ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma haka kawai waɗannan gangarau ɗin suka ɓata lokacinsu suka tattara hanyoyin da wannan hadisin ya zo.
Sosan gaske. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Kamar suwa? Ya ce kamar su Hakim Naishaburi da Abu Nu'aym da Ibn Mardawaihi. Wannan yana nuna waɗannan saboda yawan hanyoyin da wannan ƙaryar ta gangaro.
Na'am.
Haka kawai waɗannan malaman sun san cewa ƙarya ake wa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka tattara hanyoyin wannan hadisin har suka rubuta littafi ɗaya.
Sallallahu alaihi. To ba.
Ya ce an tambayi Hakimu akan hadisin ɗayir, Hakimu ya ce la ya suhu, wannan hadisin bai inganta ba. Ya ce haza wannan tare da cewa Hakim ku sani ba ana jingina shi zuwa ga shi'anci. Hakika an nemi Hakimu ya faɗi wata falala daga cikin falalar Mu'awiya, Hakimu yake faɗi saboda Hakim bai san me zai faɗi ba a duniyar karatu.
Na'am.
Ya ce kuma hakika an da ke Hakim saboda wannan aikin, amma Hakimu ya ke aikata.
Na'am. Wato dole sai ya kawo hadisin da yake nuna matsayin
Dole sai ya kawo saboda ya kawo falalolin Imam Ali alaihi salam ya inganta su.
salam. Na'am.
Akwai buƙatar ya kawo falalar Mu'awiya. Hakimu bai san wata Mu'awiya yana da wata falala ba, ba wani hadisi ingantacce, yan uwa masu kallon mu, wanda yake tabbatar mu da Mu'awiya falala. Sai dai kame kame.
Na'am.
Wannan yasa da aka ce Hakim ya kawo, babu. Ba abin da babu bayan da za a iya kawo shi.
Sosai.
Allahumma illa sai in ana so ya yi ma alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙarya.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan yake nuna falalolin Ali alaihi salam, daga ciki akwai hadisin tsayir, amma hangar Hakimu ba wai ƙirƙirarre ba ne.
Ba ƙirƙirarre ba ne, na'am.
Tare da Hakimu ya san lokacin da ya inganta wannan hadisin na cewa Imam Ali alaihi salam ne fiyayyen halitta, ya san abin da zai biyo baya. Wani da abu ne da yana da buƙatar ya shirya ɗaukar shi.
Sosan gaske.
Wannan a ina Ibn Taimiyya ya faɗi maganar shi? Maganar Ibn Taimiyya, Malam Mustapha, a bayanan da muka yi a baya ba ta da buƙatar mu yi mata gyaran fuska.
Akaramakallah. Na'am.
A haska mana sunan littafin da ya zo, Minhajus Sunna Annabawiyya fi naqd kalam Shi'a al-Qadariyya, marubucin littafin Taqiyuddin Abul Abbas Ibn Taymiyya ne, wafatin sa shekara ta 728, ta haƙiƙin Muhammad Rashid Salim ne, bugun Jami'atul Imam Ahmad Ibn Sa'ud al-Islamiyya, bugu na farko shekara ta 1406, wanda ya daidai da 1990 1986. Littafin yana da mujalladi 9, juzi'i na 7, shafi na 373. Malam Mustapha, a zantukan da muka karanta a baya, Gyaran fuska akan wannan maganar Ibn Taimiyya wani abu ne yake a bayyane ga duk mutumin da ya bibiye mu a lokacin da muka fara bahasi akan wannan hadisin tsuntsu ɗin.
Akaramakallah.
Amma ba laifi mu wadatu da abin da Alhafiz Zahabi ya faɗi, wanda in ka kalli maganar Zahabi za ka ga kacokar yana so ya wa Ibn, kamar yana wa Ibn Taimiyya gyaran fuska ne a zantukan shi guda biyu. Cewa Ibn Taimiyya da ka zo ka ce muna na farko wannan hadisin da ka ce maudu'i ne, ba fa maudu'i ba ne ba. Waɗannan malaman da suka tattara hanyoyin, matuƙar ka bi hanyoyin za ka samu yaƙini cewa lalle Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan maganar akan Ali alaihi salam. Na biyu, Hakimu ya canza ra'ayi.
Sosai.
Ya kamata ka kawo ra'ayin Hakimu Annaishaburi na ƙarshe. In ka kawo wannan ka ce duk da yake Hakimu ya canza. Ibn Taymiyya a magana shi da yake cewa an jingina Hakimu zuwa ga shi'anci, yana so ya gaya ma mai karanta littafin shi ya canza, amma baya so ya fito ƙarara, ya kiyaye amana ta ilimi. Yana so ya faɗe shi ne ta yadda in ka ce ai Hakimu ya canza, zai ce ai shi yasa na ce mansubun ila tashayyu'i.
Tofa.
Amma in ba mutumin da ya san Hakimu ba ne, zai ɗauka ne ya ta ihu ai Hakimu ya ce bai inganta ba. Kwaska muna ibarar Alhafiz al-Zahabi ya ce qultu thumma taghayyara ra'yul Hakim wa akhraja hadith at-tayr fi mustadrakihi wala rayba anna fil mustadrak ahadith كثيرة ليست على شرط الصحة، بل فيه أحاديث موضوعة. وأما حديث الطير فله طرق كثيرة جدا قد أفردتها بمصنف، ومجموعها هو يوجب أن يكون الحديث له أصل.
Na'am.
Yace qultu nace, amma fa da ake cewa an tambayi Hakimu ya ce hadisin ɗairi bai inganta ba, Hakimu fa ya canza ra'ayi. Shi yasa ya fitar da hadisin ɗairo a cikin Mustadrak ɗin shi. Sannan bayan Hakimu ya fitar da shi, ya ce wannan hadisin ingantacce ne, ya faɗi hanyoyin da wannan hadisin ya zo daga sahabban da aka na urwaci. Yake cewa hanyar da aka karɓi wannan hadisin daga Anas ɗan Malik ta kai sama da hanya 30. Wanda mun faɗi mun ce kalla sama da hanya 80. Hakim wannan Hafiz Zahabi yake cewa Hakimu ya canza wannan ra'ayin, ya inganta hadisin ɗayir, hadisin tsuntsu a cikin Mustadrak ɗin shi. Ya ce babu shakka a cikin Mustadrak akwai hadisai masu yawa da ba su cika sharaɗin inganci ba, bal akwai hadisai ƙirƙirarru. Alhafiz Az-Zahabi wannan hadisin tsuntsu ƙirƙirarre ne ya ce, amma hadisin tsuntsu ku sani yana da hanyoyi masu yawan gaske. Turuqun kathira jiddan.
Jiddan.
Ma hanyoyi masu yawan gaske. Ya ce kuma sai da na rubuta littafi ɗaya saboda in tattara waɗannan hanyoyin. Ya ce kuma in ka tattara waɗannan hanyoyin za ka samu yaƙini tabbas uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Imam Ali alaihi salam ne mafi soyuwar halitta.
Ya faɗi.
Wannan kaga ba mu da buƙatar mu tsaya mu yi ma Ibn Taymiyya gyaran fuska.
Tun daga shi Imamu Zahabi shi ga abin da
wanda Hafiz Az-Zahabi wanda yake makarantar Ibn Taymiyya, akan manhaji da salon Ibn Taymiyya yake tafiya. Amma yana so ya ce ma a kaikaice ahlul ilmi da ma'abuta masana naƙali matuƙar suka tattara hanyoyin wannan hadisin, sai sun yarda cewa kada'an wannan hadisin ya gangaro daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Wanda Ibn Taymiyya saboda yana kan Imam Ali alaihi salam ne, wa illa yana cewa hadisin da sahabi huɗu suka ruwaita zai iya zama menene? Mutawatiri. In ya zama mutawatiri ba ka buƙatar ingancin sanadin shi.
Shi wannan shine mahangan Ibn Taymiyyah.
Balantana wannan hadisin tsuntsu ba wai kawai yawan hanyoyin shi suka inganta shi ba, balla a cikin hanyoyin da ya zo akwai ingantattu a duniyar karatu.
Sosan gaske.
Wannan yasa Alhafiz Alhaithami, mun karanta ibarar shi a farkon da muka fara shiga wannan bahasin, yake cewa wannan hadisin ingantacce ne.
Sosan gaske.
Sannan hanyar da Hakimu ya inganta, wacce Zahabi ya ce akwai wani wanda bai sani ba, Ibn Hajar al-Asqalani ya ce a farkon al'amari yana tuhuma bai san wannan ba, amma daga baya ya bayyana cewa wannan mutumin da Alhafiz Az-Zahabi ya ce bai sani ba siƙa ne.
Wanda yake nuna hanyar Hakimu ma ingantacciya ce a mahangar Ibn Hajar al-Asqalani.
Ingantacciya ce ita ma, na'am. Na'am.
Su wannan a dunkule ba wai kawai mun tattara hanyoyin hadisin ba ne kawai yake tabbatar da ingancin shi bala, hadisin yana da hanyoyi ingantattu wanda da za mu kaddara jadalan mu ce mu kaddara duka hanyoyin da ifai ne, yawan hanyoyin yana ba da shaidar cewa kada'an ya gangaro daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Ingantattu da aka ruwaito shi, na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma ba wata sabuwar hanya ce da muka kirkira ba wacce ba ta da tushe a duniyar karatu.
Zamnanna ce sananna, na'am.
Malamai sun san cewa zaunanniyar hanya ce.
Na'am.
Yawan hanyoyin da hadisi ya zo yana tabbatar da shaida ce na cewa hadisin ya gangaro.
Yana ƙarfafa shi. Na'am.
Muka yi ƙari da cewa ana maganar wata falala ce akan Ali alaihi salam, wanda faɗin falalar shi ba wai iya a wancan zamanin ba, har a wannan zamanin da muke rayuwa aka yi musiba ce.
Na'am. Sosai.
Wannan yasa aka kori malamai, aka dake malamai, aka sa malamai suka lizinci gidansu, aka ƙone musu littattafai, aka ƙone musu gida saboda falalar Ali.
Na'am. Aka hana su magana da kowa.
Kuma tare da haka mutum zai zo ya nakalci abin da yake ƙarya ne. Shi yasa a Said Milani yake cewa ƙa'ida shine duk hadisin da yake ɗauke da falalar Ali alaihi salam, sawa'un yana da isnadi ingantacce ko baya da, ƙa'ida na hukunta mu yi hukunci da ingancin shi.
Na'am.
Saboda faɗin magan hadisi akan falalar Ali yana nufin kasa hannu
Saboda akan Imamu Ali akan mutuwanka da kanka da kanka sosai.
akan komai malam. Mutuwa za ta iya haukuwa, cin mutunci, dukiyarka za ta iya salwanta.
Na'am.
Wannan yana nuna duk wanda ya ruwaici falalar Ali ya sa hannu akan wannan.
Komai zai iya faruwa gare shi.
Bayan da za a yi mutum ya irin wasa wannan hannun, wai ya zama abin da yake faɗi shi a mahangar shi baya da yaƙini ya gangaro daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Saboda wace riba zai samu a duniya? Matsala kuma idan ƙarya ne ya je gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ya kai shi wutar jahannama.
Subhanahu wa ta'ala.
So bayan da za a yi akili mai hankali mai karɓa sunan malanta wai ya ruwaici falalar Ali alaihi salam alhali yana ganin cewa falalar ƙirƙirar ta kai.
Na'am. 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 Wannan kun ga kenan akar makalla da yake wanda ya ruwaici hadisin ƙarya ga Imam Ali ba kuɗi za a bashi ba.
Lala, wahala zai sha a duniya, a kiyama ya je wutar jahannama.
Bal azaba za a mishi sosai sosai.
Ba wani akilin da zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan ƙarya din, babu.
Alaihi wa alihi wasallam.
Shi yasa ake cewa ka'ida shine kawai ya inganta.
Na'am.
Me yasa mutum zai ruwaici wannan hadisin alhali a duniya ya sha wahala kuma a lahira ya je kai kanshi wuta? Ba wani akilin da zai yi wannan.
Na'am.
To da wace maslaha? Wannan duk mu kaje shi.
Na'am.
Hadisin tsairu hadisi ne ingantacce da ba shakka ba raibu a ciki. A ina Zahabi ya faɗi wannan mun sha faɗi, amma saboda wala Allah waɗanda suka fara kallon wannan jalsa ɗin, Tazkiratul Huffaz, marubucin littafin shine Muhammad ibn Ahmad ibn Usman Az-Zahabi, a bugun Darul Kutub Al-Ilmiya Beirut Lebanon, bugu na farko shekara ta 1419 wanda daidai da 1998.
Na'am.
Littafin yana da mujalladi 4 ne, juz'i na 3, shafi na 164.
Na'am.
Malam Mustapha, yanzu za mu iya cewa abubuwan da suke da alaƙa da wannan hadisin, wanda wala Allah za a iya ɗauke wannan hadisin, kama daga cewa kila mu ci sanadin shi yana da matsala, ko mu ci hadisin ma'anar shi kaza mu canza mishi ma'ana daidai gwargwado a zamanmakin da suka gabata mun bayyana.
Akramakallah. Na'am. Sosan gaske.
Illa abin da ya rage, menene saƙon da wannan hadisin yake ɗauke da shi?
Yake ɗauke da shi, na'am.
Malam Mustapha, zan yi da'awa. Mu a makarantar mu babu shakka babu kokwanto cewa sanin wannan muƙami na sarkin muminai Ali alaihi salam wani abu ne da ba wani ɗan adam a doron ƙasa mai numfashi da zai iya bayanin shi.
Alaihi salam. Na'am.
Wannan yasa muna da hadisi. Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce ma Ali, ya Ali, ya kai Ali, ba wanda ya san ka illallah wa ana.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Ba wanda ya san ka Ali sai ni da Allah.
Na'am.
A farkon hadisin mai manzon Allah yake cewa ba wanda ya san Allah illa ana wa anta.
Na'am.
Sai kai da Allah, sai ni da Allah.
Da kai. Na'am.
Da ni da kai kawai muka san wane ne Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Ba wanda ya san na Ali sai Allah da kai.
Na'am.
Ba wanda ya san ka Ali sai Allah da ni.
Na'am.
So ba wani ɗan adam Ba zai iya bayanin wane ne sarkin muminai Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam. Na'am.
Duk abin da zai faɗi, inda yana so ya faɗi wane ne Ali, yana da buƙatar ya faɗi abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka faɗi.
Na'am. Alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan muƙamin na zama masoyi,
Na'am.
fiyayyen masoyi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wani abu ne da malamai ba za su iya faɗin wani irin muƙami ba ne.
Allah sallallahu. Na'am. Waton kogi ne da baya da gaba.
La la la, bai da gaba.
Na'am.
Amma ta yaya malamai sun iya faɗin muƙamin masoyin Allah?
Na'am.
Amma shi a wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba yana cewa Ali yana da muƙamin masoyin Allah ba ne, la, ko a cikin masoyan Allah subhanahu wa ta'ala ya fi san shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Allah shi sosai.
Amma wanne ne muƙami?
Mhm.
Wanne ne muƙami na masoyin Allah?
Mhm.
Yanzu bari mu zo mu faɗi me malamai suka faɗi.
Na'am.
Idan mutum ya zama masoyin Allah, wane irin muƙami yake da shi?
Soyin Allah wane mataki yake? Na'am.
Ta yanda in muka gano wannan muƙamin, so akwai buƙatar to mu ce wanda yake shine mafi soyuwa kaɗa'an muƙamin shi ya wuce wannan.
Mhm. Mhm. Ya ɗara wannan sosan gaske.
Malam Mustapha, ban san ko muna da lokaci in fara ba.
Na'am, akwai kingin lokaci da za mu iya fara.
Ku haska mana wannan ibara. Wannan malamin sunna yake cewa wa mahabbatullahi ta'ala li'abdihi tamkinuhu min da'atihi wa ismatihi wa tawfiqihi wa taysiri altafihi wa hidayatihi wa ifadati rahmatihi alayhi.
Na'am. Mhm. Na'am. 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 Mhm. Na'am.
Hadhihi mabadiha wa amma ghayatuha fakashfu al-hujb an qalbihi hatta yarahu bi basiratihi fayakunu kama qala fi al-hadith as-sahih fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu ila akhirih.
Na'am. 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 Fi sahihi. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan malamin yake cewa bari in gaya muku, idan mutum ya zama masoyin Allah me yake samu? ‘Yan uwa masu kallon mu, ku yi la'akari da wannan.
Mhm.
Yace idan mutum ya zama masoyin Allah, soyayyar Allah gabawa tana nufin Allah subhanahu wa ta'ala zai sama ma bawan hanyoyin da bawan zai rinƙa yi mishi da'a.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Akwai maganar mai wannan muƙamin na masoyin Allah ya saba ma Allah? Ya ce kalla.
Babu. Mhm.
Allah da kanshi zai sama mishi da hanyoyin bin shi.
Na'am.
Lokacin da ya kai muƙami na soyayya, shikenan Allah subhanahu wa ta'ala zai fi tafiyar da shi akan da'ar shi, ba maganar ya saba ma Allah.
Mhm. Na'am.
Ya ce wa ismatihi,
Na'am. Na'am.
zai kiyaye shi, zai zama ma'asumi.
Na'am.
Wa tawfiqihi, zai datar da shi, ba maganar a zo ya tashi akan hanya.
Na'am. Mhm.
Sannan Allah zai sauƙaƙa mishi baiwar wakin shi.
Na'am.
Wa hidayatihi, zai shirya shi, ba magana bata a cikin al'amarin shi.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala zai zuba mishi rahamar shi.
Mhm.
Ya ce waɗannan su ne ginshiƙai na soyayyar Allah.
Na'am.
Ya ce amma ƙololuwar da mutum zai kai in ya zama masoyin Allah, Allah zai jaye mai zuciyar shi, zai zaye ma zuciyar shi labule da kowane irin shamaki, har ya wayi gari yana ganin Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba gani na ido ba, gani na zuciya.
Mhm. Na'am. Wata. Na'am, na zuci. Na'am.
Ya ce a wannan lokacin sai ya zama kamar yadda uban tafiya Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ta hanyar harshen uban tafiya cewa a lokacin da na so bawa zan zama jin shi da yake ji, zan zama idan shi da yake gani da shi, zan zama hannun shi da yake damƙa da shi, zan zama halshen shi da yake magana da shi.
A hadisul qudusi. Na'am. Mhm. Da yake ji da shi. Na'am. Da yake gani da shi. Da yake damƙa da shi. Na'am. Da yake magana da shi. Na'am.
Kafin mu yi ta'aliki, Malam Mustapha, bari mu ga wani malami ne ya faɗi wannan magana ɗin, a ina wannan magana ta zo.
Mhm.
Ku haska mana Al-Minhaju sharhu sahihi Muslim ibn Hajjaj, marubucin littafin Abu Zakariya Yahaya ibn wannan Annawawi, bugun Daru Ihya Turas al-Arabi ne, Beirut, bugu na biyu, shekara ta 1492.
Mhm. Mhm. Na'am.
Littafi yana da mujalladi 18 a juzu'i na 15, shafi na 151.
Mhm.
Wannan abubuwan da muka faɗi shine mai ma'anar abubuwan da mutumin da ya kai muƙamin masoyin Allah yake da shi.
Allah yake da shi. Na'am.
Wannan muƙamin masoyin Allah, Dan Allah dan Annabi, yan uwa masu kallon mu, lokacin da aka ce wannan ko a masoyan ya fi soyuwa,
Mhm. Mhm. To dole zai zama matsayin shi la Yusuf.
wane irin mukami yake da shi? Dan Allah dan Annabi, mi muka faɗi akan Ali alaihi salam wanda ake ta rigima, wanda wannan ibara ba ta ɗauke da shi?
Na'am. Wannan bata balma tana ɗauke da fiye da abin da ba a faɗi ba.
Mun ce Ali ma'asumi ne, wannan ibara ta ce wanda ya zama masoyin Allah ma'asumi ne,
Ta faɗi sosan gaske.
baya saba ma Allah.
Na'am.
Wannan ibara ta faɗi. Allah yake shiryar da shi, akan hanyar Allah yake, ba zai taba zama akan bata ba. Wannan ibara ta faɗi.
Mhm. Wannan kuma magana yana nuna cewa ya kai musta wanda da tasarrufin
La la la, hannun shi. Shi yasa Imam Ali ya cire ƙofar Haibar, Malam Ali, saboda dan ƙarshi, Malam Mustafa, saboda dan ƙarshi, dankar Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am. Na'am. Sos ta Allah ce sosan gaske. Sosan gaske.
Wannan yake nuna Imam Ali alaihi salam in yana Iraki zai iya bayyana Madina.
Sam.
Me yasa?
Sosan gaske. Na'am.
Saboda da abubuwan Allah subhanahu wa ta'ala yake aiki.
Wa ta'ala. Na'am.
Wama ramaita idh ramaita walakin Allah haraba.
Idh ramaita kana la haram. Na'am.
Manzon Allah ya jifa, amma a haƙiƙani wa ya jifa din?
Na'am, Allah ya yi.
Imam Ali ya cire ƙofar Khaibar, amma a haƙiƙani wane ne?
Aikin Allah ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Lokacin da jin Imam Ali ya zama na Allah, ganin shi ya zama na Allah, dankar shi ya zama na Allah, takon shi ya zama na Allah, bakin maganan shi ya ta zama ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Mhm. Na'am. Wa ta'ala.
Dan Allah dan Annabi, wannan fa in mun ce Ali yana da muƙamin masoyin Allah kenan fa.
Na'am, to idan ya kasance shine mafi soyuwa.
Amma fa ahabbul khalqi ila Allah ne fa.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, yan uwa masu kallon mu, me za ka faɗi akan me wannan muƙamin a ce ka wuce gona da iri?
Mhm.
Me muka faɗi kan Ali alaihi salam? Ba abin da muka faɗi, Malam Mustapha.
Na'am. Mhm.
Wannan muƙamin na zama a habbul khalqi ila Allah, mu ba mu san da waɗanne kalmomi za mu gaya ma mutane.
Za a iya ta'abirin a fassara shi ne
Wannan ya wuce faɗin kwakwalwar mu ta gane me manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake nufi.
sosan gaske. Tun da gashi wannan ma masoyi ne kawai na darajan farko.
Wannan masoyi ne darajar farko.
Na'am.
Ta nan za ka gano. Aka zo aka ce ma Imam Ali alaihi salam, ka taɓa ganin Allah?
Mhm. Sam.
Ya ce ya za a yi bauta ma ubangijin da ba na gani?
Abu da rabban la arahu. Na'am.
Amma da wannan mutum ya tafi yake ce mai lalala, ka sani fa ni ba da ido na ga Allah ba, na gan shi da menene?
Da basirata.
Basira. Wannan tun Imam Ali yana masoyin Allah, ina ga lokacin da ya kai ahabbul khalqi ila Allah maulana.
Salawatullahi alaihi wa salamuhu.
Wannan duk hari gidan da suke Ali kaza Ali kaza, sun ma san Ali ne?
Mhm. Ba su san shi ba.
Wallahi ba su san Imam Ali alaihi salam ba.
Tabbas haka ne.
Wannan kuma mu ba mu muka ce Ali na da wannan mukamin ba, manzon Allah ya ce ahabbul khalqi ila Allah.
Mhm. Shine Ali. Na'am. To ana ce mana kamar za mu je hutu insha Allah.
To malam, insha Allah mun je hutu muka dawo.
Masha Allah, masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan karatun ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da sake dawowa. Muna dai sake mika gaisuwan ta'aziyyarmu ga dukkanin musulmin duniya gabaki ɗaya Allah Ta'ala ya yi amfani da waɗannan jinane masu tsarki wajen kawar da zalunci gaba ɗaya. Akarmakalla, kuna mana karatu a wannan hadisin sai muka je hutu. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, wannan kamar yadda na faɗi, Imam Ali alaihi salam, mu a makarantar mu hadisan da suka gangaro daga Ahlul Baita alaihi salam sun warware mana matsala. Sun gaya mana cewa ba zai yi kusan Ali alaihi salam sani na hakika ba. Wane ne Ali? Ba mu sani ba. Wannan wani abu ne mu a makarantar mu. Wannan yasa duk wani mukami da ka ɗaura Ali alaihi salam, akwai buƙatar ka ninka shi akan wannan mukami.
Matuƙar baka kira shi Allah ba ko manzan Allah, duk abin da za ka faɗi ka faɗi.
Malam Mustapha, wannan bahasin a ce shi wala Allah za ka shiga bahasin da wala Allah za mu je malaman irfani. Akwai wani abu da wani malamin ɗariƙa ya faɗi wanda sai in ka tsaya ka yi lissafi, in dai ba mutumin da ya sanya ake sairo da suluku ba, ko dai ya yi sairo da sulukun, ko kuma la aƙalla ya karanta sairo da suluku, shi ne zai gane menene ma'anar waɗannan zantukan.
Bai iya Da suluku sosai.
Wannan a yanzu ba na magana da kowa ba, ni na faɗi maganar wancan maganar a habba khalqi ila Allah, Allah ba zai yi in iya bayanin ta ba. La aƙalla na faɗi ma'anar Habibullah ne wanda malamai suka faɗi daidai da hadisi kudusi da ya gagaro daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi.
Wannan maganar da zan faɗi yanzu tana da alaka da masu sairu da suluku da malaman sufanci da malaman ɗariƙa, Malam Mustapha.
Kenan akwai waɗanda za su
Yau yanzu ba da awamun nasu nake magana ba. Wannan kawai awamun nasu kawai su ji ne ba Allah ko ba su gane ba, ba matsala, Malam Yawa, ko haska mana wannan ibara.
Ba da ya ayyuhan nasu ake ba.
Yake cewa wa yu'ayyid ma zakarna qawla amiril mu'minina waliyullahi fil ardin قطب الموحدين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه في خطبة كان يخطبها للناس: أنا نقطة بائي بسم الله. أنا جنب الله الذي فرطتم فيه. وأنا القلم وأنا اللوح المحفوظ وأنا العرش وأنا الكرسي وأنا السماوات السبع والأرضون.
والأرض.
Gashi nan da bulan rubutu yake cewa in al-insanul kamil labudda an yasri fi jami'il mawjudati kasriyanil Fiha wa dhalika fi safar thalith alladhi min al-haqqi ila al-haqqi ila al-khalqi bil haqqi, wa inda hadha as-safari yatimmu kamaluhu wa bihi yahsalu lahu haqqul yaqin.
Na'am, haqqi fiha. إلى الحق
Wannan mutumin, wannan malamin yake cewa abin da na faɗi wanda yana da alaka da sairo da suluku ba sai na faɗi ba. Ya ce zancen sarkin muminai, me ya kira shi? Amirul mu'minina.
Mu'minina.
Kaga ba mu kaɗai muke cewa Ali sarkin mumin ba ne. Ya ce waliyullah fil ardin. Qutubu menene? Muwahhidina. Shi ba wai iya kawai qutubu ba ne, lala, ko a cikin muwahhidina shine qutubu din.
Qutubul, na'am.
Wala Allah kar a yi dama da hagu, ya ce bari in gaya ma Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, a hudubar shi da yake faɗi ya ce ana nuqtatu ba'i bismillah. Wannan digon ba da Allah subhanahu wa ta'ala yake fara buɗe kowace sura a Alƙur'ani, wanda ake ce mana duk abin da za ka yi ka fara da bismillah.
Da Bismillah.
Imam Ali alaihi salam wanne shine menene?
Wannan digon ba.
Digon na ba'un. Wannan kaga ba yana nufin wannan ba da ake rubuta ba, wannan haraka ce ta malaman irfani da sufanci.
Wani magana ne, na'am.
Magana ce, Malam Mustapha. Ka san akwai wani labari da ake bamu, kunne ya girmi kaka.
Sosai.
Ce akwai lokacin da aka taba zuwa aka yi, naji Muhammad Abdullahi Gwandu ne, Allah subhanahu wataala ya kara mishi rahama, ya yi tafsiri gurin Shehu Usman ibn Dan Fodiyo. So an ce a azumin Ramadana iya bismillah suka kare. Wannan labarin kunne ya girmi kaka ne, ba wai na karanta ba. So suka yi kwana 10 a ba, me ma'anar ba'un? Suka yi kwana 10 a sinun, suka yi kwana 10 a mimu. Wannan ba ina cewa wai ya tabbata ba, labarin kunne ya girme kaka ne, tun muna yan yara muke jin wannan. Imam Ali alaihi salam yana ce mana shine wannan ɗigo din, wannan baɗin ta bismillah. Yace sannan ana jambullah, yace ana alqalamu, nun wal Qalami.
Wal qalami. Wa ma yasturun.
Imam Ali yace ni ne wannan qalam din.
Salamullahi alaihi.
Wa ana lawhul mahfuzu wa indahu ummul kitab, wannan ni ne ummul kitab.
Bawan Allah.
Wa ana al'arshu wasi'a kursiyuhu.
Samawati.
Wa ana al'arshu, ni ne al'arshi. Sun mastawa Wa ana al-kursiyyu wasi'a kursiyuhu samawati wal ard.
alal arshi.
Yace ana al-kursiyyu, ni ne kursi. Yace wa ana samawati sab wal ardu. Wannan malamin ya ce a lokacin, ya ce hakika an ce al-insanul kamil, wanda shine kololuwar ɗan adam, wanda zai kai kammalallen ɗan adam.
cikakkiye.
Kasan malam Bahaushe ya ce ɗan adam tara ne.
Yawa, bai cika 10.
bai cika 10 ba. To akwai ɗan adam da ya cika 10. Ya ce shi al-insanul kamil labudda an yasri fi jami'il mawjudati kasariyanil haqqi fiha. A kowace halitta zaka tarar da wannan ɗan adam ɗin Akwai tasirin shi a cikin wannan halitta ɗin.
akwai tasiri ne.
Ba wata halitta a doron ƙasa wanda ya kai muƙamin insanul kamil da baya da tasiri. Me yasa? Dan ƙarshe ta Allah ce.
Na'am.
Ganin shi na Allah ne, jin shi na Allah ne, maganar shi ta Allah ce. Allah kuma yana da tasiri a komai. Lokacin da ya zama jin shi na Allah, maganar shi ta Allah, dan ƙarshe ta Allah, jin shi na Allah, an dole ya zama yana da tasiri a komai.
Yana da tasiri a cikin komai da
A komai akwai shi. Shi yasa Ali ya zama kursiyu, ya zama arshu, ya zama kalamu. Wala wannan ni ba ina faɗin wai 'yan Shi'a suka faɗi ba, malamin ɗariƙa ne malam. Malamin ɗariƙa ne. A ina ake samun wannan mukami? Yace a tafiya ta uku. A tafiya ta uku, min alhaqqi, daga Allah, ilal khalqi, ma alhaqqi, tare da Allah.
Ya zamanto faidi kenan.
Malam Mustapha, a nan masu mukamai akwai bahasi a duniyar irfani cewa a ina ne mukamin annabawa yake bambanta. A tafiya ta farko ko a tafiya ta biyu, tafiya ta uku ko a tafiya menene ta huɗu.
ko kuma a wannan marhalar ta uku.
Wannan ni ina magana da malaman sufanci, wannan shine Ali alaihi salam.
Salamullahi alaihi.
La aƙalla mafi karanci, kuma nan gaba za mu zo mu ƙara bayyana wane ne Ali alaihi salam.
Alaihi salam.
Dan Allah dan annabi, ba abin kunya bane mai riko da sufanci mai yan Shi'a suka faɗi kan Ali.
Wallahi malam, sai dai in ya zamanto shi bai san abin da ke gidan shi bane.
Wannan yasa nake cewa malaman su fito su gaya ma mabiya ɗariƙa wane ne Ali alaihi salam na gaskiya.
Sosan gaske.
Wannan a rinka yi dama ana hagu. Kaga na taɓa jin wani malami yana cewa lokacin da aka halicci hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wani hasken yayi zufa. A zufan yayi zufa guda shida. A zufa ɗin aka halicci wane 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 wane, a cikin zufan aka halicci wane ne? Ali alaihi salam. Da gaske haka ne, Malam Mustapha?
La.
Manzon Allah me ya ce? Da ni da Ali hasken ne.
Haske ɗaya ne.
Wannan hasken da ya yi zufa aka halicci saura da shi. Kada'an Ali yana cikin hasken, shi Ali ba zufan hasken ba ne.
Na'am, shi asalin hasken ne.
Hasken ne malam.
Na'am.
Hasken ne.
Shi asalin hasken ne.
Asalin hasken ne.
Sosan gaske.
Duk wannan mukamin da uban tafiya yake da shi a lokacin da yana haske, waɗannan hujub ɗin da duk abin da malaman ɗariƙa suke faɗi a gurin maulidi, tare da wa yake?
Tare da Ali yake.
Tare da Ali alaihi salam yake. Kuma manzon Allah ya faɗi, ba ni ba.
Sosai.
Ba abin kunya ba ne wai ana magana fifiko wani ya kawo Ali ya ɗora wani, yadda ba a kiyasin manzon Allah da kowa, Ali alaihi salam shi ma ba a kiyasin shi da kowa.
Da kowa. Ali alaihi salam.
A je a duba karatun da aka yi.
Sosai.
Wannan karatun da ake ta yi ranar mauludi na mukamin uban tafiya a lokacin da yana haske, manzon Allah ya ce da ni da Ali lokacin da muna haske ɗaya ne.
Ɗaya ne.
Ɗaya ne. Wannan yana nuna Ali alaihi salam yana da wannan mukamin.
Haka ya faɗa. Tunda da bai da wannan matsayin, ya za a yi Allah ta'ala ya haɗa shi?
Ai ɗaya ne. Tare suke. Tare suke da uban tafiya.
Na'am.
Wannan yau na faɗi ina da magana da malaman irfani ne, a wamun nasu ma ba su gane ba. Wala mu muhim wallahi yanzu ba da su nake magana ba. Kawai su riƙe ma'anar farko, ma'ana ahabbal khalqi Ilallahi, wani abu ne da mu ba za mu iya bayyana shi ba.
ilallah.
Wannan wani malami ya faɗi, Sharh Fusus al-Hikam, marubucin littafin Dawud al-Qaisari, wafatinsa shekara ta 751, wanda ya ta hakikin littafin Said Jalaluddin Ashtayani ne. Littafin yana da mujalladi ɗaya, a bugun Sharaka Almiya ce wasu kafa nashar. Littafin da na yi amfani da shi an buga shi Tehran ne lokacin da aka buga shekara ta 1375, bugu na farko, shafi na 118. Littafin yana da mujalladi
Mujalladi ɗaya ne, na'am.
Yan uwa masu kallon mu, ni yanzu ba wai ina wannan bahasin ba cewa ya aka yi Imam Ali alaihi salam ya zama kalamu, saboda in ya zama kalamu zai zama da abin da zai auku a duniya wa ya rubuta?
Ya zamanto Da shi aka yi.
Shi ciki aka rubuta.
In ya zama lauhul mahfuz kuma a cikin ina aka rubuta? Wannan ne na faɗi, ni ina nakalto abin da ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa, malaman sufaye suka faɗi ne.
Na'am.
Wanda kuma na faɗi ni ina magana da ma'abuta sai ko 'yan ɗariƙar, ba kowa da kowa nake magana da ba.
Dole sai wanda ya shiga wannan na'am.
Alhaqqu wal insafu, wanda ya san me ake nufi da waɗannan al'asfarul arba'a, ko dai shi yana sairu da suluku ko kuma ya karanta al'irfanun nazari.
Sosan gaske. Arba'a, na'am. Asfar. Na'am.
Wannan a dunkule. Malam Mustapha, daga nan za mu shiga bahasi da Malam Abubakar ya yi ƙoƙarin ya yi muna gyaran fuska a kai.
Na'am, yanzu lokacin yayi, na'am.
Wannan lokaci ya yi.
Na'am.
Bahasi shine babu shakka babu kokonto Imam Ali alaihi salam yana da wannan muƙamin.
Salam. Na'am.
Kuma muna da yaƙini uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riga Ali alaihi salam wannan muƙamin, bal wannan muƙamin da Ali alaihi salam yake da shi ƙasa da na uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alkhatam sallallahu. Mhm. Sallallahu alaihi.
Ba wai suna akwai abin da muke ce ma aradiyya, ga wannan ga wannan.
Na'am, akwai. Na'am.
Akwai abin da muke kira ɗuliya, daga wannan sai wannan.
Tuliya, na'am. Na'am.
Muƙaman Ali alaihi salam ba aradiyya ba ne, ba wai ga wannan ga wannan ba, yana da manzan Allah yana da balalala, ɗuliya ne.
Na'am. Na'am.
Manzan Allah yake da shi sannan Ali alaihi salam.
Imam Ali ya sha daga manzan Allah kenan.
Wannan mu abin da muka yi imani da.
Mhm.
Daga nan bahasi ya taso cewa babu shakka manzan Allah yana da wannan muƙamin kuma ya riga Ali alaihi salam.
Salam, na'am.
Saboda haka shine ɗan gata na farko.
Mhm.
Sannan ana magana ɗan gatan Allah na biyu Imam Ali alaihi salam ya zo.
Salam, na'am.
Bahasi shine ɗan gata na biyu daga manzan Allah sai Imam Ali alaihi salam a halitta ga baki ɗaya, ko kuma la a wannan al'ummar ake bahasi.
Mhm. Na'am. Na'am. Wato mas'ala biyu ne.
Matsala biyu ce.
Na'am, ko dai ya kasance daga manzan Allah sai Imamu Ali a duniya la gabaki ɗaya.
Sai Ali alaihi salam ya zama cewa a halittar Allah kakaf daga manzan Allah sai Ali alaihi salam.
Na'am.
Wannan yana nuna Imam Ali alaihi salam ba wani mai muƙami, sawa'un manzan Allah annabi ne ko manzo ne da aka aiko, wanda Ali alaihi salam bai wuce shi ba.
Na'am. Na'am. Mhm.
Wannan in muka ce daga manzan Allah sai Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
In muka ce la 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 a cikin wannan al'umman ne daga manzan Allah sai Imam Ali, wannan zai zama cewa ba wani sahabi da ya kai Imam Ali daraja da ɗaukaka.
A cikin wannan al'umma. Na'am. Daraja. Na'am.
Bari mu zo mu tambayi malaman nan. Akwai wata aya Alƙur'ani da ta ce ba zai yi wani ya fi annabin da aka aiko muƙami ba ko babu?
Na'am.
Tashin farko, a lokacin da muke so mu yi bahasi na addini, ba wai bahasi na caji ba, bahasi na aɗifa ba, bahasi na san rai ba, lala, muna da ma'aunai da shari'a ta bar muna.
Mhm. Na'am. Mhm. Tabar mana wanda.
Tashin farko mu tambayi Alƙur'ani cewa akwai wata aya a Alƙur'ani wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk mutumin da ba annabi ba ba zai yiwu ya samu muƙamin da ya wuce na annabi ba.
Mhm. Yi matsayin shi. Mhm, mhm.
Malam Mustapha, kai ne gangaram, ni ba alaramma ba ne. Ban san wala Allah za ku taimaka in akwai wannan aya ku gaya mana akwai wata aya a Alƙur'ani da ta zo ta ce ba zai yi wani ya samu muƙami da kusanci a gurin Allah ba da ya wuce annabi ba, tare da cewa shi ba annabi ba ne.
Akar akar makala. Sai dai bil'aks, in akwai ayoyin da suke nuna ga wani wanda ba annabi ba ya taka matsayin da annabi bai kai ba.
Wannan yana nuna kenan ba mu da wata aya mai cewa wani ba zai fi annabi ba.
Na'am. Mhm.
Tambaya ta biyu, akwai wani hadisi ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk mutumin da ba annabi ba ba zai yi ya taka muƙami ya wuce annabi ba?
Mhm.
A kusanci ga Allah nake magana.
Na'am.
Zai yi ko ba zai yi ba?
Mhm.
Wannan shi ma ni ba zan ce babu ba, ni amma a iya bincike na ban taɓa ganin wannan hadisin ba.
Na'am, ya zamanto hadisi ingantacce.
In akwai hadisi ingantacce mai ɗauke da wannan ibara ɗin, ba mushkila, a taimaka a gaya mana a wani littafi ya zo.
Na'am. Mhm. Na'am.
Malam Mustapha, bayan wannan ya bayyana,
Mhm.
wannan yana nuna na farko ba mu da aya, ba mu da hadisi.
Na'am.
Saboda haka in muna so mu ce Imam Ali alaihi salam yana da muƙamin da sauran annabawa ba su da, muna da buƙatar kawai mu kawo dalili ne mai tabbatar da ga muƙamin da Ali alaihi salam yake da shi, amma mu a abin da yake da hannunmu bai tabbata wasu annabawa suna da irin shi ba.
Salam. Na'am. Alaihi salam. Mhm.
Shikenan sai ya zama cewa ya tabbata.
Cewa Ali yana da mukamin da ya wuce sauran
annabawa. Na'am.
Amma in muka iya tabbatar da cewa la malam, akwai dalili fa mai nuna cewa ba zai yi wani wanda ba annabi ba ya taka mukamin da annabi. Ni ba ina magana uban tafiya ba, yan uwa masu kallon. Uban tafiya ya fita lissafi.
Shi abin Bawan Allah.
Yawa, ya fita lissafi. Yawa, ya fita lissafi. Mutumin da ba annabi ba ya taka mukamin da ya wuce annabi. Wasu malamai sun yi ƙoƙari su ce da gaske babu aya Alkur'ani, kuma ba wani hadisi da yake tabbatar da haka, amma akwai wani dalili da hujja ne a shari'ar Musulunci za mu iya dogaro da shi.
Dogaro da shi.
Amma wani irin dalili ne? Yan uwa masu kallon mu, ku lura da dalilansu. Ko haska mana ibara, gashi nan da bulan rubutu. Yake cewa anna aliyan gashi nan da bulan rubutu, yake cewa anna aliyan radiyallahu anhu afdalu min jami'il anbiya'i siwa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
alaihi salam
Wa amma sa'iru shi'a faqad kanu qadiman wa hadisan يستدلون بهذه الآية على أن عليا رضي الله عنه مثل نفس محمد عليه السلام إلا فيما خصه الدليل. وكان نفس محمد أفضل من الصحابة، فوجب أن يكون نفس علي أفضل أيضا من سائر الصحابة. هذا تقرير كلام الشيعة.
هذا تقدير
هذا تقدير كلام الشيعة. والجواب gashi nan da jan rubutu, annahu kaman aqada al-ijma'u bayna al-muslimin ala anna Muhammadan عليه السلام أفضل من علي، فكذلك إن عقد الإجماع بينهم قبل ظهور هذا الإنسان على أن النبي أفضل ممن ليس بنبي. وأجمعوا على أن عليا ما كان نبيا. فلزم القطع بأن ظاهر الآية كما أنه مخصوص في حق محمد صلى الله عليه وسلم فكذلك مخصوص في حق سائر الأنبياء عليهم السلام. Wannan Malam Fakharul Razi yake cewa akwai wani malami da aka yi mai suna Mahmud ibn Hassan al-Himsi. Wannan Mahmud ibn Hassan al-Himsi yana daga cikin malaman Shi'a. An yi shi a ƙarni na 7 ne. Ya ce wannan Himsi ɗin ya zo da bidi'a a duniyar karatu.
Tofa.
Wace bidi'a ya zo da ita? Ya ce a lokacin da Allah yake cewa manzan Allah ya kira kanshi, wa ya kira?
Imam Ali alaihi
Ya kira Imam Ali alaihi salam. Wannan ba zai yi ba a ce mutum ya kira kanshi da ma'anar shi ya kira kanshi ba. Wannan yana nuna yana da akwai buƙatar ya kira wani ne da yana da mukami irin nashi.
Wani mutum, Irin nashi.
Wani a dunkule. Wala Allah za mu iya cewa bal ma zai iya yiwuwa muƙaddara zai iya kira kanshi, amma kiran Ali alaihi salam a wannan ya kira Ali alaihi salam da mukamin menene? Anfusana, wato da shi da Imam Ali alaihi salam suna anfusana. Wannan takaririn ba shi ya ce wannan mutumin yake cewa idan ya zama Ali alaihi salam yana da mukami irin na manzon Allah, kuma ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi kowa da kowa a halittun Allah, wannan yana nuna mai irin mukamin shi dole ya fi kowa da kowa a halittun Allah. Kamar yadda manzon Allah ya zama fiyayyen halitta wanda hadda annabawa a ciki, dole Imam Ali ya zama fiyayyen halitta hadda annabawa a ciki. Wannan malamin a nan ya kawo wani hadisi wanda ake kira da hadisul ashba, ya ƙara ƙarfafa abin da yake nufi yake so ya tabbatar na wannan. A ƙarshe yake cewa haƙiƙa Ali alaihi salam ya fi sauran annabawa, amma banda uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam. Malam Fakharul Razi ya ce wannan mutumin shine mutumi na farko da ya assasa wannan bid'a din.
Tofa.
Amma kafin shi akwai malaman shi'ar da suke kafa hujja irin wannan? Malam Fakharul Razi ya ce babu. Ya ce amma sa'iru shi'a, amma sauran malaman Shi'a na da da na yanzu suna kafa hujja da wannan ayar ne cewa Ali kamar ran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake, illa banda abin da dalili ya fitar da shi.
Kaga da suka ce kamar shi ma Himsi da ya ce kamar manzan Allah ne, bai ce a komai ba, ya ce banda abin da dalili ya fitar. Manzan Allah annabi ne, Imam Ali ba annabi bane.
Imam Ali ba annabi bane.
Manzan Allah fiyayyen halitta ne, Imam Ali fiyayyen halitta ne, amma a ƙarƙashin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, da duk wani abu da dalili ya keɓance manzan Allah, Imam Ali baya da shi.
Manzan Allah sallallahu alaihi wa
Malam Fakhrur Razi ya ce malaman Shi'a na da da na yanzu, banda wannan mutumin da ya zo mana da wannan biɗa ɗin, ba wanda yake kafa hujja irin wannan. Malaman Shi'a na da da na yanzu me suke kafa hujja? Cewa Imam Ali ran manzan Allah ne, banda abin da dalili ya fitar. Manzan Allah ya kasance ya fi sahabbai daraja. Saboda haka Imam Ali alaihi salam dole ya fi sauran sahabbai daraja. Ya ce wannan shine abin da yan Shi'a suke faɗi. Sai aka samu wannan Hemsi ɗin ya zo ya nuna, wallahi malamai ku daina fa magana Imam Ali ya fi sahabbai, bahasi fa ba tsakanin Imam Ali alaihi salam da sahabbai bane, la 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 la, Bahasi tsakanin Imam Ali ne da sauran annabawa.
Ali da sahabbai bane, Wuce nan.
Malam Fakhrur Razi, kuna da wata aya Alqur'ani da ta ce wannan abin da wannan mutumin yake faɗi ba zai yi ba? Kuna da wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ya ce wannan ba zai yi ba? Malam Fakhrur Razi ya ce wal jawabu, jawabinmu shine kamar yadda al'ummar musulmi kacokaf ɗinsu suka taru suka tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi Ali. Haka duka al'umman musulmi suka yi ittifaki, suka yi ijma'i kafin wannan mutumin da ya zo mana da wannan musibar da wannan bid'ar ya bayyana, cewa a mutumin da ba annabi ba bai ka daraja annabi ba. Duk wanda Allah ya zaɓe shi a matsayin ɗan aiken shi, so wanda ba ɗan aiki ba ya fi wannan. Ya ce wa ajma'u, haka kuma dukkan al'umman musulmi sun yi ijma'i cewa Imam Ali alaihi salam ba annabi ba ne. Ta nan za mu kai ga yaƙinin cewa wannan aya ɗin, kamar yadda Hemsi ya cire manzan Allah a ciki, wajibi ne ya cire sauran annabawa a ciki. Saboda ayar ba ta nuna haka tashin farko. Ya ce kalla, saboda al'umman musulmi sun yi ijma'in cewa duk wanda Allah bai aiko shi ba, wanda Allah ya aiko
ya fi daraja. Na'am.
Yan uwa masu kallon mu, kafin mu tafi ya zuwa ga ina malam ko haska muna ina Malam Fakhrur Razi ya faɗi, Mafatihul Gaibi, al-Imamu al-Alim al-Allama al-Habru al-Baharu al-Fahama Fakhruddin, wannan da alqabuddin shi ne. Darul Kutub al-Ilmiya, Beirut, shekara ta 1421, wanda ya daidai da shekara ta 2000 miladiya kenan. Bugu na farko, littafin yana da juz'i 32, juz'i na 8, shafi na 700 a 72. Malam Mustapha, Da wani muka yi la'akari, akwai wani abu da zan yi ishara da shi kafin ya taliki.
Akaramakallah.
Cewa mu abin da muka yi imani da shi, matuƙar aka ce wannan annabi ne a wannan zamanin, so dole ya zama ya fi duk wanda yake a wannan zamani ɗin. Amma shi Hemsi da yake magana ba yana maganar a zamani ɗaya ba fa. Cewa wannan gashi ya fi wannan annabin. Amma tare da haka Allah ya ɗauki wanda aka fi ya sanya shi annabi, ya bar wanda ya fi shi. Lala, Himsi ba haka yake magana Shi Himsi abin da yake cewa, idan muka yi la'akari da annabawan da suka wuce, muka zo muka yi la'akari da fiyayyen halitta ya rufe annabtaka, wannan ba yana nuna a al'ummar manzon Allah ba ba za a samu mai mukamin da ya wuce annabawan da suka gabata ba.
Ba haka yake ba, na'am.
Ko kuma a mu ce a lokacin Annabi Ibrahim ba za a samu mai mukamin da ya wuce Annabi Adamu alaihi salam ba. Amma ba a zamani ɗaya yake magana ba cewa wai a zamanin da wannan annabin yake akwai wani wanda ba annabi ba da ya fi shi ba.
Ya zamanto a zamani ɗaya, na'am.
Lala, Himsi shi ba magana shi ba kenan. Shi yana maganar a cikar halitta ga baki ɗaya.
Bawan Allah.
Wannan abu na farko da ya kamata mu yi la'akari da shi. Me ake nufi da ijma'i, Malam Mustapha? Lokacin da aka ce malamai sun yi ijma'i, muna da abin da muke kira al-ijma'ul muhassalu. Ijma'in da mutum ya samu, ya yi bincike, ya gano da gaske akwai wannan ijma'in. Me ake nufi da ijma'i muhassal? Muƙaddara cewa akwai malamai duk duniyan nan da muke ciki a wannan zamanin, misali nake bayarwa, malami 100 ne. In ina so in gano waɗannan malaman sun yi ijma'i, akwai buƙatar ko dai in kira waɗannan malaman in ce a wannan matsalar ɗaya bayan ɗaya, meye ra'ayinku?
Ɗaya bayan ɗaya, na'am.
In.
Kowa ya gaya min ra'ayin shi, sai in ce to waɗannan malaman sun yi ijma'i.
Sun yi baki ɗaya, na'am.
Saboda na kira kowanne daga cikinsu ya bani labarin cewa ra'ayin shi a wannan matsala ɗin shine kaza.
Haka ne.
Ko kuma dukansu sun rubuta littafi wanda littafin su na ɗauka na gani ra'ayinsu iri ɗaya, ko kuma wasunsu sun rubuta littafi, wasu ba su rubuta ba, amma suna da darussa da suke yi na gidan TV ko gidan rediyo, na ji da kunne na sun faɗi.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Wannan shine muke kira da al-ijma'ul muhassalu.
Ijma' al-muhassal. Na'am.
Muna da ƙa'ida: wal ijma'ul muhassalu ghairu hasilin.
Mhm. Hasilin.
Wannan ijma'in da wannan ma'anar, ba wani malami a wata matsala da ya isa ya tabbatar muna da an yi irin wannan ijma'in.
Babu.
Saboda wasu malamai a sasan ba a ma san a wace duniya suke rayuwa ba. Lokacin Malam Fahar, wala ko a wannan duniyar da ya zama akwai kafafen sadarwa, wani malami a sasan ba a san da zaman shi ba, balantana a san ra'ayin shi.
Sosan. Mhm.
Ta ina Malam Fakhrur Razi ya san dukkan al'ummar musulmi sun yi tafaki?
Bale a san ra'ayi.
Wasu musulman da suke kallo na a yanzu kullum ba su san da wannan matsala a duniyar karatu ba. Wala ba su san da akwai ta ba, balai sai tafaki, balai su yi ijma'i.
Sosan gaske. To, wani ma yanzu ne zai fara bahasi, zai fara bahasi.
Malam Fakhrur Razi ya ce da ka sun yi ijma'i. Wala wani zai fara jin ta a wancan lokacin ma haka ne, Malam Mustafa. A wancan lokacin ma haka ne.
Tabbas haka ne. Mhm.
Al'ummar musulmi ba su san da wannan matsalar ba, ko ɗalibai, balantana isa ga awamun nasu mutanen gari. Malam Fakhrur Razi ya ce mana dukkan al'ummar musulmi zai ittifaqi, har da bakalu na Maulana.
Mhm. Na'am. Gaira.
Wannan wani abu ne da Malam Fakhrur Razi da za a buɗe mai gidan aljanna a ce ka tabbatar ka shiga, wallahi ba zai iya ba.
Mhm.
Ba zai iya ba.
Mhm.
Ya ma san ra'ayin al'ummar musulmi ne gabaki ɗaya. Da na da waɗanda har zuwa zamanin shi kafin ƙarni na bakwai, ya san me ra'ayin su ne.
Na'am. Na'am.
Littattafai suka rubuta.
Wanda a lokacin akwai ƙarancin rubutu ga kuma.
Akwai ƙarancin rubutu, ko a wannan zamanin da ake rubutu ba wanda ya isa ya ce ra'ayin al'ummar musulmi a matsala kaza ya bincika ya tabbatar da ra'ayinsa shine kaza. Wannan shine ijma'i muhassal, kuma shine ijma'in da yake hujja. Akwai ijma'i manquli. Ga wani ya sha muna iska ya ce muna wala annakaltu, irin wanda Malam Fakhr Razi ya muna ya ce musulmi sun yi ijma'i malam.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan shi kuma laisa bi hujjatin.
Mhm.
Ba hujja ba ne, saboda wani mutum ne ɗaya ne yake ba mu labari an yi ijma'i.
Na'am.
In ma zai zama hujja, sai dai ya zama hujja labarin mutum ɗaya, amma ba sunan shi ijma'i ba, ƴan uwa masu kallon mu. Sunan shi Malam Fakhr Razi ya faɗi.
Na'am. Mhm. Kuma ko shi sai ya tabbata da dalili sannan ya zamanto hujja in ma haba labarin ɗaya ne.
Wallahi wallahi, wannan yake nuna cewa ya kamata Malam Fakhrur Razi ya zo ya kawo wani dalili ne da a duniyar karatu za a iya karɓar shi.
Na'am. Mhm. Tabbas.
Amma da wannan jawabin wallahi bai warware matsalar Himsi ba.
Gaskiyar lamari.
Bai warware ba. Saboda al'umman musulmi ba wani a duniyan nan da zai ce ya bincika ya tabbatar duk ra'ayin al'umman musulmi kafin Himsi wai shine wannan ra'ayin.
Mhm. Allahumma illa Fakhrul Razi sai in yayi al'adan shi ya halitta ma mutane shubuha.
Wala malam kuma ka san ma al'asafi shadid, malaman da duk suka zo ba da wannan, saboda ba wata aya alƙur'anin da ta ce wanda ba annabi ba ba zai wuce annabi muƙami ba.
Wanda dama shine al'adan shi. Na'am.
Ba mu da wani hadisi.
Mhm.
Shi yasa da suka zo ra'ayin wa suke maimaitawa?
Na'am.
Ra'ayin Malam Fakhrul Razi.
Kawai ya halitta musu shubuha ya tayate.
An yi ijma'i, musulmi sun yi ijma'i, suwa suka yi ijma'i wallahi mu ba mu sani ba.
Na'am.
Haka kai Malam Fakhrul Razi kuma mun sani ba wani malami ba, ba ma malami ba, ba wani mai hankali da zai ce wai ijma'i muhassal yanda muka faɗe shi shine dukkan al'ummar musulmi a san ra'ayinsu kafin a ce sun yi ijma'i.
Na'am. Mhm. Da wannan
Da wannan ma'ana wallahi ba wani mutumin da zai iya tabbatar da wannan.
bai yiwa bai
Wannan ya samu a ƙa'ida ta fito da hukunci a ilimin mu, muna da ƙa'ida a hauza a duniyar karatu: al-ijma'ul muhassal ghairu hasilin wal manqul laysa bi hujjatin.
na na'am. Al-muhassal ghayr hasil laysa bi hujjatin.
Fa duk tarkace ijma'in nan ku aje shi.
Na'am. Na'am.
Muhassal ba za ku iya tabbatar da shi ba, manquli shi kuma bai da kima, bai da daraja.
Shi kuma manqul dama shi na'am.
Wani mutum ɗaya ne ya sha iska ya ce mana an yi jima'i.
Mhm.
Ni wai ba yanzu ina so in ce wai abin da Himsi ya faɗi daidai ne ko ba daidai ba ne, la la la.
Mhm.
Kada wani ya ce Judi ya ce Imam Ali ya fa annaba, la la la.
Mhm.
Inna Allaha ma'as sabirina.
Na'am, jira jira ma'as da dalili.
Amma ni abin da nake cewa wannan ijma'in da shi Malam Fakhrul Razi ya dogara ya ruguza dalilin Himsi, wannan ijma'in Malam Fakhrul Razi ba zai iya tabbatar da shi ba.
Mhm. Na'am. Na'am.
Ba shi ba, Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci dan adam din da zai tabbatar da wannan ijma'in ba, kuma wallahi nan gaba ba zai halicce shi ba.
Na'am.
Allahumma illa sai in wani ma'asumi ne mai gani da ganin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Shi kuma ma'asumi daban ne.
Kuma wannan hisabin shi daban. Wa illa a zo a tabbatar muna ina aka yi ijma'i.
Shi
Bana da buƙatar la aƙalla dai daga shekara daga bayan manzon Allah zuwa shekara ƙarni na bakwai, la aƙalla an samu malami mu ce 500, Malam Mustapha.
Mhm. Mhm.
A kawo muna zantuka labban mafi karanci, a kawo muna zancen malamin 500, ina suka faɗi wannan matsalar?
Sun yi kaɗan.
Wasu malaman asasan ma ba su yi maganan wannan matsalar ba.
Sosai.
A ina malam fa wannan? Ni ba ina magana wa duka al'ummar musulmi, lala, malamai ma ba su da wannan ijma'in da malam Fakhrur Razi yake faɗi.
Kawai waɗanda
Balantana duka al'ummar musulmi.
Ballanta gaba ɗayan musulmi, na'am.
Balantana duka al'ummar
To da yake ana ce mana lokaci ai, ku nuna mana inda wannan abin ya zo. saboda ya
Na faɗi ai Mafatihul Ghaibi na malam Fakhrur Razi, na nuna ai.
Haka ne.
Shikenan, wala Allah zama na gaba zan kawo ra'ayin sauran malamai, sannan in kawo ra'ayin masu cewa lala wala wannan dalilin bai da kima da daraja. Mu ji su kuma me Yawwa, Malam, insha
Su kuma akan me suka dogara. Muna godiya sosai malam, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan shi wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akan kalla yanzu lokacin masu kallon mu ne. Insha Allah za mu karanta saƙonni kuma za mu jira kiran ku domin ku ba da taku gudunmuwa. Muna da saƙo na farko daga Hassan Muhammad Pataskuman.
Yake cewa assalamu alaikum Mustapha, sannunku da ƙoƙari, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To Malam Muhammad, Malam Hassan Muhammad Fatasko, muna godiya sosai da wannan saƙon naka, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, jami'ar karatu, wanda cikin saƙon yake cewa yana miƙa saƙon gaisuwan shi zuwa ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai Malam Tahiru da wannan saƙon naka. Sai saƙonmu daga Abdullahi Girgir Yobe ce, Abdullahi Girgir Yobe, assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, a madadin 'yan uwa na garin Girgir baki ɗaya, a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. To muna godiya sosai malam, kuma malam yana karɓa wannan saƙon gaisuwanka. Saƙonmu na gaba daga wannan namba ba suna yake cewa daga Mustapha Bukar kenan Gashuwa, assalamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa ga mai gabatarwa tare da Hujjatul Islam wal Muslimin. To insha Allah muna tare da Malam Muhammad daga Abuja. Assalamu alaikum Malam Muhammad, barka da warhaka.
Wa alaikum salam, ina miƙa gaisuwa na da gare ku.
To Malam Muhammad, muna ansawa.
Kuma ina miƙa kuɗin ta'aziyya na ga rashin da muka yi wa Sheikh Judi da sauran duka al'ummar musulmi na duniya.
To Allah ta'ala ya girmama ladanmu.
Girmama ladanmu baki ɗaya malam.
Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai mana gurbin wannan bawan Allah da wadda yake sama sama ma fiye da abin da ya yi, Allah ya mayar mana, Allah Ubangiji kuma ya saka mana da alheri, shi kuma Allah ya sada mu da shi a aljanna.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah Ubangiji ya karɓi shahadarsa, balle ma alhamdulillah ya karɓi shahadarsa ranar Juma'a.
Na'am.
Kuma yana cikin jihadi ne ma, yana cikin jihadi Allah ya tsoronsa. Duk wanda ya samu wannan rabon ai alhamdulillah.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wayannan su jira kukansu mai yawa ranar tashin kiyama. Shi dariyarsu kaɗan kamar yadda Allah ya ce a nan.
Tabbas haka ne. Na'am.
Kukansu mai yawa su yi shi, su jira mai yawa ne a lahira. A cikin wutar jahannama kuma. Allah Ubangiji ya saka mana da alheri Malam Judi, Allah ya ƙara ilimi kuma Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka.
Ilahi amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Muhammad, muna godiya sosai da wannan mudakala. To insha Allahu saƙonmu daga Mustapha Bukar Gashuwa, muna godiya sosai kuma malam yana karɓa gaisuwanka insha Allah. Sai saƙonmu daga wannan ɗan uwan, shi ma dai ba suna, bisa namban shi 5070 a ƙarshe, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna miƙa ta'aziyyar mu ga al'ummar musulmin duniya ga baki ɗaya na shahadar Qasim Suleiman da sauran waɗanda suka yi shahada tare da shi. To muna godiya sosai. Muna tare da Alhaji Abu daga Talatan Mafara. Assalamu alaikum Alhaji Abu, barka da warhaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka, ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah malam, ina gaida babban bakonmu Malam Yusuf Judi.
Malam yana ansawa.
Kuma ina juyayi ga dukkan al'ummar musulmin duniya da wannan babban rashi da aka yi.
Allah ta'ala ya girmama ladanmu.
Lalle wannan mutum aikin da ya ma Allah ne, Allah ya biya shi da ƙarshen sakamako. Dama ita rayuwa, dama mutum kowanne mai rayuwa zai mutu.
Na'am.
Amma a zaɓin maka ta inda zaka mutu, kamar yadda su a'imma ke cewa almautu lana ada wa shahadatu na karama.
Tabbas.
Dan haka daman shi mai rai, duk mai rai zai mutu, amma a zaɓin maka ta inda zaka mutu a karrama ka da shahada shine babban sakamako.
Allah ta'ala ya arzikta mu da ita.
Amma malam, ina godiya, ina godiya, Allah saka Mallam Muhammad Judi, Malam Yusuf Judi da alheri.
Muna godiya sosai malam, mu ma Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Gode, sai an jima, sai an
To insha Allah, a madadin malam muna gaishe da dukkanin 'yan uwa na Talatan Mafara. To akramakallah, wannan saƙonmu ne daga Abban Kwamfuta daga Potiskum, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV, barka da warhakan, barka da wannan lokaci. Mai gabatarwa da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. To muna tare da Malam Adam bisa layi. Malam Adam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah, na sallama gare ku.
To Malam Adam, muna ansawa, barka da warhaka.
Masha Allah, ina gaida babban bako Sheikh Yusuf Judi.
Malam yana ansawa.
Godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Ina kuma miƙa ta'aziyya na ga dukkan al'ummar musulmi akan babban rashin da muka yi.
Na'am, Allah ya girmama ladanmu.
Gabaki ɗaya malam.
Lahiya ne. Kuma muna fatan Allah ta'ala ya yi amfani da wannan jihar ɗaukan mana fansa.
Ilahi, ilahi, amin.
Lahiya. Muna fata Allah ta'ala dai ya kaskantar da azzalumai a koda yaushe.
Ilahi, amin.
Ilahi, ilahi, to Allah ta'ala ya ba da nasara.
Muna godiya sosai da wannan kira, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah shi Abban Kwamfuta yake cewa ina taya ku juyayin shahadar Qasim Sulaimani da dukkan sauran waɗanda suka yi shahada tare da shi. To Abban Kwamfuta, Allah ta'ala ya girmama ladanmu gabaki ɗaya. To insha Allah muna tare da Malam Husaini Garba bisa layi. Malam Husaini, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramakallah, ya aiki?
Alhamdulillah Malam Husaini, ya ƙoƙari?
Ya ijtihadi?
Alhamdulillah Malam Husaini.
To wa a gare mun da Malam Yusuf Judi.
Malam yana ansawa.
Na godiya, Allah saka da
Ina ta'aziyya ga al'ummar musulmin duniya gabaki ɗaya na wannan babban rashi da muka yi, Allah ka karɓa shahadarsa.
Ilahi, amin.
Allah ka saka da alheri, kuma muna karuwa muna fahimtuwa akan wannan tabbakan, Allah ya saka da alheri. Allah ka sa ƙarshen rayuwa mu ya zama ce shahada.
To masha Allah, muna godiya sosai malam.
Insha Allah, na gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To malam, Allah ta'ala ya girmama lada, muna godiya sosai. Sai saƙonmu daga namba 2708 yake cewa daga Husaini Junaidu Zaria. Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi da kuma jinjina ga Sheikh Yusuf Judi. To insha Allah ana ce muna tare da wata malama bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malama, sai a hudda sautin TV a ji mu ta waya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya sosai. Insha Allah kenan in aka kira sai zamanto a hudda sautin TV, sai zamanto a ji mu ta wayan hannu. Muna godiya sosai. Wannan Malam Junaidu yake cewa yana jinjina ga Sheikh Yusuf Judi akan wannan ilimi da ake shayar da mu. Allah ya saka da alkhairi, amin. Free Zakzaki. To malam, muna godiya sosai da wannan saƙon naka, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu daga Nafisa M Yakubu, to take cewa assalamu alaikum Alwilaya TV. To muna tare da Malam Abubakar daga Bauchi. Malam Abubakar, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanku da ƙoƙari.
Barka, ya al'amura?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
A gurguje ina da tambaya ne.
To bismillah malam.
Ko da yake tambaya na na farko ɗin ba dole dole yanzu a ansa ta take ba, ko da a darasi na gaba ne.
To insha Allah.
Amma tambayan ita ce, ƙarshen magana da malam ya ambaci matsala na ijma'i da kuma ittifaki.
Ijma'i da ittifaki.
A istilahi menene ijma'i, menene ittifaki, sannan menene bambancin da ke tsakanin su? Sannan Sai nake fahimta daga bayanin malam, shi ijma'in nan kwata-kwata ma kamar babu shi ne, tunda wancan muhassin gairu hasilin ne.
Gaira hasil ne, na'am.
Na'am, shi na biyun kuma shi an kore shi.
Eh, manqul kenan. Shi manqul laysa bi hujja.
Shi manquli din. Na'am.
Na'am, manqul laysa bi hujja.
Muna jin ka malam, Bismillah.
Shi manqulin shi ma an kore shi.
Na'am.
To sai nake tunanin kamar shin a wajen a masabin Ahlul Bait alaihi salam babu ijma'i kwata-kwata, babu shi ne kenan, ko babu ba hujja ba ne misali?
To insha Allah Malam ya ji ta.
Tambaya nake. Sai abu na biyu.
Na'am.
Tambaya ta biyu, akramakallahu, shine wancan maganan, ko da ke dai dama an ce ba nan ba ne tabbas, amma ko da a ɗan taƙaice ne, a ɗan kama ta 'yar ma'ana, ko da ta 'yar kurkusa ne ba mai zurfi ba, na wancan maganan shi kaulin mutanen Ina ga zai ɗan amfana da karamar kallahu.
Ana alƙalamu.
To insha Allah.
Saboda yawa ko da ɗan sama-sama ne dai ba mai zurfi ɗin ba.
Na'am.
Da fatan Allah saka muku da alkhairi.
To,
Godiya muke sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Kwarai malam, mun gode.
To akramakallah, kun ji tambayoyin shi, insha Allah ban san ba.
In an samu lokaci ko kuma za a dan bani lokaci kafin kira ya shigo sai in iya amsawa.
Eh, to shine kamar yanzu za ku iya ku amsa mai maganan ijma'i.
Yawa shi abin da ya shafi ijma'i, ba wai muna cewa babu ba hujja ba ne.
Babu shi. Na'am.
Da za mu kaddara da gaske a samu ijma'i din wanda yake muhassal ne, da gaske hujja ne.
wanda yake ya cika-
Illa bahasi shine ba wai asalin ijma'in ba ne ba hujja ba, la samuwar shi ne.
Samuwar shi ne.
Kuma duk guraren da ba wai iya a makarantar mu ba, matuƙar za a ce ijma'in malamai ne, to duk guraren da ka ji malaman nan suna faɗin an yi ijma'i, matuƙar da ma'anar dukan malamai sun yi ne, wani abu ne da kawai wallahi suna faɗi, ba za a iya tabbatar da shi ba.
In ka bincika.
Amma da za a ce kila mashabobi huɗu sun yi ijma'i, wannan kaga wani abu ne da zai iya tabbatuwa.
Wanda yake yana da sauƙin
Kila a ce Maliku ya faɗi, Abu Hanifa ya faɗi, Ahmadu ya faɗi, Shafi'i ya faɗi.
Wannan ijma'i ya faru,
A wannan wani abu kaga zai iya haƙaƙa. So in aka ce ijma'i da wannan ma'anar, wannan la mushkila. Amma ijma'i da ma'anar a je a bincika a tabbatar, wani abu ne da ba a makarantar mu ba, a makarantar kowa, wannan gairu hasilin ne.
Gaira hasil.
Wannan ba zai yi ba, Allahumma illa sai in za a canza mai ma'ana, a ce ba muna nufin dukkan malamai ba, la muna mu shi yasa wasu suka ce ijma'i muhassal akwai wanda zaka samu, akwai kuma wanda yake ijma'i ne muhassal amma hadasi ne. Kila na samu zantukan malamai 100, sai in ce to tunda na samu wannan na malamai 100 ɗin, a cikin malamai 100 ɗin nan akwai wani daga cikinsu ya ce a zamanin shi ra'ayin malamai shine wannan, sai in ce wannan yana nuna shine, saboda haka sai in ɗauki wannan in yi hasashe, in ce to ta wannan hasashen duka ijma'i ya auku.
Da wannan natija.
Amma wala yan uwa masu kallon mu, matuƙar za a samu ijma'i na Allah da Annabi wanda yake karɓa sunan ijma'i, wanda yake hujja a duniyar karatu, ba wata mas'ala da muke da wannan ijma'i din in ba ɗaiɗaiku ba.
wanda yake
Akwai abin da za mu iya cewa a daruriyatud ɗin ne.
Na'am, su wannan musallamat ne.
Wani abu ne da wanda ba wani wanda yake rayuwa a cikin al'ummar musulmi wanda bai sani ba. Ire-iren waɗannan in an ce an yi ijma'i, kaga wani abu ne da zaka iya cewa ai zai iya yiwuwa. Kamar a ce misali sallah guda biyar ce, kowa ya yarda biyar ce, wannan kaga zai iya yiwuwa. Amma dai matsaloli na fiqhu, na aqida, wai a zo a ce an yi ijma'i da ma'anar shi ta duniyar karatu, wannan wani abu ne da yake gairu hasilin. Allahumma illa sai dai a nakalto muna a ce an yi ijma'i. So wannan a dunkule ba muna cewa a shi a ijma'i hujja ne, illa kawai matsala shine ba za a iya tabbatar da shi ba. Da za mu kaddara a tabbatar da
tabbatar da shi, to da zai zama hujja.
So wannan zai iya zama hujja. Shi yasa wasu malamai suke cewa ijma'i yana ciko, suna cewa da Allah ku cire shi kawai, wannan kuna kaddarawa ne, wa illa ina ijma'in yake? Akwai wata matsala da aka yi ijma'i.
Na'am, an lissafa da shi akan fardiyya ne.
Akan fardiyya da za mu kaddara a same shi Ya cika sharuɗa, shi kenan, to da gaske hujja ne.
ya cika sharuɗa.
So wannan a dunkule, amma a wasu wani lokaci sukan zo da ma'anar ittifaki da ma'anar ijma'i. Wani lokaci kuma sukan bambanta shi cewa ba ijma'i din kamar yafi ittifaki Faɗi. So wannan a dunkule. Amma abin da ya shafi maganar da yake yi, alhaƙu wal insafu, ko a duniyar karatu kafin mutum ya karanta irfani Sai ya karanta falsafa gaskiya, ya karanta ba philosophy, sai ya karanta ya karanta falsafa, ya zama ya karanta mantiki, ta yadda za mu iya cewa ya zama kwakwalwar shi da zaka ga lokacin da zai fara irfani, zaka ga la akalla za mu iya cewa a falsafa da mantiki, abin da ya shafi tunani da lissafi, mu a makarantar mu zaka tara wala Allah kila ya shekara kila za mu iya cewa 4, 5 yana yi saboda ya samu kayan aiki.
sai ya tafi. falsafa, su mantiq, Kwakwalwar shi Shekara 3 ya kammala.
Ba zai gane ba, Malam Mustapha, inda yana so ya yi wannan bahasin na Allah da Annabi, lalle akwai buƙatar ya karanta falsafa da mantiki, za su kai shekara 5 gaskiya. So wannan lokacin ne za a iya mai bayani ya gane me ina aka dosa. Shi yasa na ce ne na magana da masu, amma insha Allah subhanahu wataala a zama mai zuwa zan yi iya ƙoƙari in ga ta wace sura ce zan iya kusantowa da shi insha Allah.
To insha Allah. To masha Allah, yanzu dai masu kallo, kamar yadda aka sani, lokacin ku ne za ku iya ku kira ku ba da taku gudunmuwa. A wannan malama Nusaiba take ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da malam da mai gabatarwa, kuma ina fatan alkhairi a gare ku, Allah ya saka da alkhairi." To malama Nafisa, mu ma muna godiya sosai kuma muna miki fatan alkhairi. Muna tare da Malam Isa daga Kamaru. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Isa, barka da warhakan.
Rahmatullah, Malam Mustapha, sannun ku da aiki.
Sannu da ƙoƙari, Malam Isa, ya Kamaru?
Ina taya mu ta'aziyyan wannan babban rashi da aka yi.
To Allah ya girmama ladanmu.
Ubangiji Allah ya karɓi shahadansa.
Ilahi bijahi Zahra salamu
Allah ba mu jimirin kuma jurewa.
Ilahi amin, ilahi amin.
Kuma ina gaishe da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi.
Malam yana ansawa sosai.
Muna gaishe ka da kyau, ina gaida Sheikh Yusuf Judi da kyau.
Insha Allah, malam yana ansawa
Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara haske imani da ilimi.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Kuma Ubangiji Allah ya ƙara hasken ilimi kamar yadda na faɗa.
Ilahi amin, ilahi amin.
Wallahi muna kiran ka dodon Wahabiyawa.
To insha Allah, Allah ya karɓa.
To madalla, madalla, muna jinjina sosai, wallahi muna matukan kaunan ka Sheikh Yusuf Judi.
Malam, muna godiya sosai, Allah ya karɓa.
Gode ƙwarai. Na gode.
A madadin malam muna gaishe da mutanen Kamaru ga baki ɗaya, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah malam, muna da saƙo daga wannan nomba 0374 a ƙarshe ce, "Assalamu alaikum, ina yi ma 'yan uwa musulmi juyayin shahadar Qasim Sulaimani, kuma ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi." To malam, muna godiya sosai da wannan saƙon naka. To muna tare da Malam Shehu daga Najeriya. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da warhaka.
Barka Malam Shehu, ya ibadodi, kwana da yawa?
To wallahi kwana da yawa sai godiya, alhamdulillah. Ina yi muku fata alheri kai da babban bakon mu Malam Yusuf Umar Judi.
To Allah ya karɓa, muna godiya sosai.
Ina muna ta'aziyya da jajen wannan ta'addancin da 'yan ta'adda suka yi muna ga Janar Qasim Suleiman.
Insha Allah, Allah ya girmama ladanmu.
Ta ga jagora na Malam Zakzaky hafizahullahu tare da iyalansa da dukkan almajiransa da kuma dukkan musulmin duniya. Ubangiji Allah ya bi muna kadin jinin wannan bawan Allah.
Ilahi
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya Malam Shehu, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akar makalla, ana ce mana bai wuce kaman minti 1 da ya mana saura ba, ga kuma saƙonni da yawa. Insha Allah sai dai mu bar su zuwa wani lokaci.
Insha Allah ga baki ɗaya muna godiya, Allah ya saka musu da tarin alkhairi, Malam Mustapha.
Ilahi amin.
Mun gode ƙwarai.
Ilahi
Musamman ma akwai wata nukta, akwai wani abu da wani ɗan uwa ya ishara da cewa shi shahadar Hajji Qasim, Allah ya zaɓa mishi muhalli wanda duk mutumin da ya kai la'akari da wane ne Hajji Qasim Sulaimani ɗin da guraren da ya shiga ya zama bai yi shahada ba, zai samu yaƙinin an zaɓa mishi muhalli.
An zaɓa mai sosai.
Wannan yasa Sayyid al-Qa'id Yakan kira shi da rayayyen shahidi saboda da daɗewa ya kamata a ce ya yi shahada. Wani mutum ne da baya da tsoro, Malam Mustapha. Duk gurin da za a yi shahada Ya shiga, amma bai yi shahada ba, Malam Mustapha.
ya shiga. Kawai Allah
kana ganin shahada ɗin, ka san cewa an zaɓa mishi ne muhallin da ya dace Da kuma lokacin da ya dace.
da kuma lokaci.
So Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi shahadar shi alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, ya yi kuma amfani da jinanan shi masu tsarki gurin kawar da zalunci da ta'addanci a Gabas ta Tsakiya.
Ilahi Ilahi amin. Masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, muna godiya da dukkanin gudunmuwar da kuka ba da, kuma muna ba da haƙuri game da waɗanda ba su a samu karanta saƙonninsu ba. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muleka mu gani.